Option ka zaɓi amsa daga ciki. Wasu kuma tambayoyin kai za a buƙaci ka ba da amsar da kanka. Insha Allahu za mu fara. Tambaya daga ta 1 zuwa ta 12. Tambaya ta shidda. A tambaya ta shidda, abinda take magana shine abubuwan da ke haramtawa ma mace mai haida. Duka waɗannan abubuwan suna haramta ga mace mai haida in banda A. Sallah da azumi. B. Baccin rana. C. Wanka. D. Zikiri. A. Dukkan waɗannan abubuwan na haramta ga mace mai haida in banda A. Sallah da azumi. B. Baccin rana. C. Wanka. D. Zikiri. Second, time, time. Time.
A. Sallah da azumi.
Ron, ba haka ba ne. Mafi rinjaye ga kowane wata shine A. Nifasi. B. Janaba. C. Haida. D. Jini.
C.
Correct. Ɓangaren maza.
Ta biyar.
Malam, tambaya ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya na cewa tsarki kala nawa ne? A. Biyu. B. Huɗu. C. Uku. D. Biyar.
Ai ya sani.
Tambaya ta ɗaya. Ta biyu.
Tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu. Dash dash dash. Tsarki ne da yake hana sallah ko wasu sashen ibadu idan ya fito. A. Hadasi. B. Kabas. C. Sababi.
Sababi.
A. Tsarki ne da yake hana sallah ko wasu sashen ibadu. A. Hadasi. B. Kabasi. C. Sababi.
Ba, khabasi. Tambaya ta uku. Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku. Haida, nifasi, janaba suna daga cikin nau'ikan A. Hadasi babba. B. Hadasi ƙarami. C. Tsarkin biki. D.
Me question?
Kabasi babba. Haida, nifasi, janaba suna daga cikin nau'ikan A. Hadasi babba. B. Hadasi ƙarami. C. Tsarkin biki. D. Kabasi babba.
C ne.
C. Tsarkin biki. Ba haka ba. Tambaya ta bakwai. Jinin ɗabi'a da ke fita daga mace saboda dalilin haihuwa shine? Jinin ɗabi'a da ke fita daga mace saboda dalilin haihuwa shine: A. Haida. B. Janaba. C. Nifasi. D. Taimama.
Malam, C. Nifasi.
Haka yake.
Allah takbir.
Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu. Hadasi ƙarami idan ya fito yana wajabta dash dash kafin a yi ibada.
Hadasi ƙarami idan ya fito yana wajabta dash dash kafin a yi ibada. A. Wanka. B. Sallah. C. Alwala. D. Bacci. Kai!
Malam, C ƙarai. C.
C.
Alwala.
Alwala, wrong. Tambaya, sister.
Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar, amsa.
Tambaya ta 8.
Tambaya.
Ta takwas.
Tambaya ta takwas.
Sauran biyu.
Tambaya ta takwas. Mafi yawan kwanakin nifasi su ne. Mafi yawan kwanakin nifasi su ne: A. 40, B. 30, C. 7, D. 10.
A. 40.
Correct.
A takbir.
Ga darasin tauhidi.
Wannan wanda ta 12.
Tambaya ta 12. Tambaya ta 12. Shin idan mutane sun mutu za a sake tada su? A. A a. Wai A, I, B, A A.
A, E.
Correct.
Ta bakwai. Ta bakwai.
Tambaya ta bakwai. Tambaya ta bakwai. Domin me yasa Allah ya halicci mutane, ya halicce ki? Don me Allah ya halicce ki?
Bauta.
Correct. Haka yake. At-takbir. Tambaya ta ɗaya. Lissafo alamomi guda biyu da kake iya gane Ubangijinka.
A maimaita question ɗin, malam.
Lissafo alamomi guda biyu da kake iya gane Ubangijinka.
Min rana da wata.
Na'am, jayyid, haka yake.
At-takbir.
Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar. Ki zayyano rukunin imani.
Imani da Allah da ranar lahira. Imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani da mala'iku. Imani da ranar tashin alkiyama. Imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri.
Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, imani da ranar alkiyama.
Jayyid, haka yake.
Bonus ne ai, bonus ne ai. Amma ai
Tambaya ta shidda. Tambaya ta shidda. Tauhidi, tambaya ta shidda. Tauhidi ya kasu zuwa gida A biyu, ba uku, ca huɗu, da rukuni guda. Gida nawa tauhidi ya kasu?
Tauhidi ya kasu gida uku.
Na'am, haka yake.
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai. An amsa ta.
Ta takwas.
Tambaya ta takwas.
Ai bonus.
Tambaya ta takwas. Ma ma'anar urwatul wusqa? Ma ma'anar urwatul wusqa? A. La ilaha illallah. Ba. Ayatul kursi. Ta. Sallah. Da. Aikin hajji.
A.
At-takbir.
Tambaya ta bakwai.
Amsa ta.
To ai ni ban yi ba.
Ta tara.
Ni ma so.
Tambaya ta tara.
Kin ga dai tunda ki bari a zagayo bidi.
Lissafo nau'ukan tauhidi.
Ki ƙyale ta, ban bata, ban bata.
Tauhidul rububiyya, Tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat.
Na'am. Na'am, jai. Shin annabi rayayye ne ko ya rasu?
Malam, ya rasu.
A takbir.
Asma'u.
Rukunonin musulunci guda nawa ne?
Rukunan musulunci guda biyar ne.
A takbir. Tambaya.
Tambaya ta shidda.
Tambaya ta shidda, a amsa ta. Akwai uku, akwai huɗu.
Tambaya ta 20.
Ta 12 abin da ya sama. Akwai uku, akwai huɗu.
Ta uku.
Tambaya ta uku. Lissafo abubuwa guda uku wayanda suka wajaba akan kowane mutum ya san su kuma ya aiki da su.
Arifa rabbahu, ya san ubangijinsa. Rabbahu. Ma'rifatul abdi rabbahu. Kuma ya san addinin. Ya san Allah, ya san addinin.
التكبير. Tambaya ta shidda. Rukunin imani guda nawa ne?
Rukunan imani guda shida ne.
Na'am, jai.
التكبير. Mata.
Malam, malam.
Za ku ba da amsa da kanku, ba option za a faɗi muku ba. Da faɗa a addini da ilimi, mutum da faɗa kafin ilimi da aiki da ilimi, wanne ne ya fi, yin aiki da ilimi ko faɗa babu ilimi?
Yin aiki da ilimi.
Na? Yin aiki
Da ilimi.
Kai, a takabir. Ba maza, ku kawo misalai guda ɗaya ɗaya na misali guda ɗaya na babban shirka, misali guda ɗaya na ƙaramar shirka.
Babbar shirka misali haɗa Allah da wani. Ƙaramar shirka misali rashin gode ma Allah, rashin gode wa rahamar Allah, riya, ba ma riya sun kuɗin riya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan ne muka zo ƙarshen wannan tambayoyi da aka gabatar insha Allahu. A yanzu ne za mu faɗi sakamakon waɗanda suka zamo zakaran gwajin dafi, ma'ana na ɗaya, da kuma waɗanda suka yi na biyu. Amma kafin nan, abinda nake so in ƙarfafa gwiwa a kan shi a nan shine, wannan abu da aka yi ba yana nuna cewa mata sun fi maza ƙoƙari ba, ko kuma yana nuna cewa maza sun fi mata ƙoƙari ba. A'a, an yi wannan abun ne saboda mu tabbatar da cewa shin abin da ake koyar da ku a makaranta kuna ganewa, kuna ɗauka. Wannan kuma shi ya tabbatar mana da cewa kuna ganewa, kuna fahimta dukkanin abin da malaman ku suke koyar da ku. Alhamdulillah, alhamdulillah, kuna fahimta, kuma mun gode ma Allah irin wannan fahimta da muka gani tattare da ku. Don haka muna ƙara ba ku ƙwarin gwiwar cewa ku dage da zuwa makaranta a kowane lokaci, musamman muna da matasa mata a wannan makaranta tamu mai albarka da kuma matasa maza, yanda suke ba da haɗin kai suke zuwa makaranta, muna jin daɗi sosai. A cikin wannan garin na Katsina ba kowace makaranta ba ce za ka je ka iske mata budurwoyi waɗanda suka isa aure ko matasa waɗanda suka san daɗin neman kuɗi su zo su ɗauki addinin Allah. Ba kowa ba ne ba, kowa gurin shi ya samu duniya, ya samu abin da zai mori rayuwar shi.
Amma waɗannan matasa namu suka mai da komi duniya ba komi ba ce ba. Mi suke nema? Suna neman lahira su ne, suna so su gyara abin da zai gyara masu tsakaninsu da ubangijinsu. Muna ƙara godiya da Allah da ya bamu irin waɗannan ɗalibai masu hazaƙa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Don haka yanzu insha Allahu, malam, za mu faɗi waɗanda suka kasance su ne na ɗaya a wannan abu da aka gabatar na tambayoyi. Shine mata. Bari dai in fara da maza. Maza suna da maki 25.5, 25.5. Sannan mata suna da maki 26.5. Wannan shi ke nuna cewa mata su suka samu nasara, sun bige maza da ƙarfinsu da amfani da kwakwalwarsu. Don haka maza, muna so ku dage. In Allah ya yarda, lokacin da za mu dawo hutu za a shirya muku gagarumar a tambayoyi wanda ya fi wannan. Wannan an yi shi ne ba a bisa shiri ba, amma insha Allahu za a tanadar muku kuma a shirya muku abubuwan da za su ba ku mamaki a nan gaba idan mun dawo hutun da za mu tafi insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.